Yi kira da gidan talabijin na IMS Online TV da su kasance masu jajircewa tare da faɗar gaskiya a cikin ayyukansu. Wannan kiran ya fito ne daga bakin ɗan majalisa mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, a lokacin da ma'aikatan gidan talabijin ɗin suka kai masa wata ziyarar girmamawa tare da bashi muƙami na Grand Patron. Da yake jawabi, shugaban hukumar gudanarwa ta IMS kuma mu'assasi, wato Yahaya Abubakar, ya bayyana gamsuwarsu da salon jagorancin ɗan majalisar. Mr. Abubakar ya kuma faɗi maƙasudin zuwansu, inda ya ƙara da cewa.
Alhaƙiƙanin gaskiya, ba abin da zan ce illa in yi godiya gare ku masu kallo da sauraro, domin a bisa ga goyon bayan ku da kuma gudunmuwar da nake samu yasa har Allah ya ƙarfafe mu da samun dama ta buɗe wannan kafa wadda ake cema IMS Online TV, bi ma'ana Information Management Service Birnin Kebbi kenan. Kafa ce wadda muka buɗe ta gidan talabijin wanda ke bisa manhajar YouTube online kenan, inda muke yada labarai na ƙasa kuma na nan gida Najeriya. Bugu da ƙari, muna faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'ummar jihar Kebbi, arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Alhaƙiƙanin gaskiya, ba abin da za mu ce sai mu yi ma Allah godiya bisa ga irin yadda muka ga wannan kafa ta samu karɓuwa a nan jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. Duba da kuma la'akari da cewa mabiya wannan tasha sun kai 78,521 a daidai lokacin da muka gabatar da aikace-aikacenmu cikin shekara 2 zuwa 3 kacal. Wannan ba abin alfahari ne wanda za mu ce Allah ya saka ma masu kallo da kuma bibiyar wannan tasha da alkhairi, inda muke ƙara ba su tabbacin cewa za mu yi dukkan mai yiwuwa domin mu ga cewa mun inganta ayyukanmu domin jin daɗinsu, mu kuma faɗaɗa ayyukanmu domin mu ƙara ba 'yan uwa matasa dama wanda za su shigo su kama muna wannan aiki na ganin cewa sun samu abin da za su dogaro da kansu.
Shugaban ya kuma bayyana irin ci gaba da goyon bayan da suke samu tun a lokacin da aka ƙirƙiri tashar. Ya kuma bayyana adadin mabiya 78,521 da suke da su a tashar, wanda a cewar shi mabiyan sun fito ne daga ƙasashen ƙetare kamar su Libya, Saudi Arabia da kuma Najeriya. Kamin kammala taron dai, ɗan majalisar ya yi amanna da ziyarar tasu, ya kuma ƙara ba su shawarwari da matsayinsu na matasa masu tasowa, inda a cewarsa shi ma matashi ne kamar su, ya kamata su ƙara jajircewa da kuma riƙo da gaskiya. Bugu da ƙari, Honorable Gulumbe ya ba su tabbacin cewa zai yi duk abin da ya dace wurin ganin tashar ta ci gaba da aiki tuƙuru. Ya ce duk inda ya kamata ya saka hannu zai saka, ya kuma ƙara da jaddada godiyarsa ga gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, a bisa ayyukan ƙara ci gaban al'ummar jihar Kebbi da gwamnan ke yi. Haka kuma ɗan majalisar ya yaba da karramawar da aka yi masa, ya kuma yi addu'a da kuma ba su tabbacin ba su goyon baya.
Mun ga abin da ka faru a cikin jihar Kebbi yanzu. Allah ya kaddarce mu da samun mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kaura a matsayin shugabanmu a wannan jiha. Duk wanda ya ta jihar ga shekara guda ta wuce ya dawo yanzu, idanun shi za su gwada mishi abin da ke faruwa. An samu bambanci kuma na alheri. So ya zama wajibi gare mu, mu da a bisa kujerun gwamnati, mu da a supporters mu da sauran al'umma baki ɗaya na jihar, su duƙufa wurin mishi addu'a. Domin shugaba duk yana neman addu'a, yana neman goyon bayan al'ummar shi da kuma shawarwari. So da yake ba kowa ka kai wurin shi ba shawara ba, sai ka mishi abin da ya shawara, shine addu'a. In mutum ya samu tsari ko kuma kariya ta Ubangiji, za a ga abin da yake kullum ƙaruwa yake, kuma ba zai gaji ba, kuma Allah zai karɓe mishi duka wanda za su zo su aka ɓata mishi tsari. Muna ganin ci gaban da aka samu kullum ga jam'iyyar shi ko jam'iyyar baki ɗaya. Yan PDP suna ta wanka suna dawowa wurin shi. Wannan alama ce ta cewa yana bisa hanya mai kyau. Domin duk inda mutane suka ga ci gaba, can suka son su koma. Dama in politics babu permanent enemy, babu permanent friend. Hasumi ne kawai da kuma rashin iya siyasa ka sa ana ta wani adawa da juna. Amma duk wanda ya san ci gaba, in ya gane shi, to zai aje nashi ra'ayi, ya bi ra'ayin gaskiya, ya bi inda al'umma suka yi. Don haka ina ba ku wanga assignment, zaman ku 'yan media, Jiha masu kishin jiha, duk inda kuka samu dama ku gaya ma al'umma cewa lallai Kebbi muna ma Allah godiya da ya ba mu shugaba mai kishi, mai jajircewa, mai dagewa akan ganin ya kawo mana ci gaba. Kuma insha Allah cikin shekara guda kowa ya gani a ƙasa. Bayan aikace-aikacen da aka yi na gyaran tituna da magudanan ruwa, akwai abubuwan da ake na tallafi. An yi rabon taki kyauta, wani abu wanda ba taɓa yi ba a jihar Kano, kusan sau biyu ko sau uku ma. An raba abinci kwanakin baya shi ma. Sannan yanzu haka akwai list ana ta compiling wanda za a raba mutane kuɗi a cikin ƙauyukan su mazaɓin ne da kuma nan local government duka. Wanda muna ƙara ma Allah godiya da ya ba mu shi, kuma muna mishi fata alkhairi. Muna mishi roƙon Allah ya tsare shi, ya ƙara dafa mishi domin ya ƙara kawo mana ci gaba. Kuma yana jawo hankalin matasa da mu ƙara shigowa siyasa. Yanzu misali ni yanzu ma na ɗan majalisa ina zama matashi, shi yasa muke da wagga dama mu zauna mu yi interaction freely. Shi yasa nace ku zo gida ba office ba, saboda you feel at home. Duk mai magana yayi. To wannan dama tana samuwa kawai in matashi na bisa kujera.
Da take jawabin godiya, mai gabatarwa Khadija Hussaini Digi ta yaba da irin namijin ƙoƙarin da ɗan majalisar ke yi na gina matasa da ma ɗaukacin al'umma baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Khadija Hussaini Digi, labaran IMS TV daga jihar Kebbi a Najeriya.